Tawfiki.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحمهم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. يومنا الصبر، الحمد لله mun kai azumi 15 a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku March, miladiyar manzo Allah, miladiyar Annabi Isa tana a 2025. Kuma muna cikin suratul Haqqah ne ko?
القلم.
Suratul Qalam. Za mu yi suratul Qalam yanzu, za mu ƙarasa ta kuma mu shiga suratul Haqqa. Mu tara hankali wato a waɗannan surori da za mu yi ta yi da muke yi tun daga mun san dai tuntuni muna ta bayani, Ubangiji na ta bayanin alƙiyama, alƙiyama, alƙiyama. To in muka duba a izu 10 nan na ƙarshe, wato magana alƙiyama ta yi yawa, tana da yawa ma'ana a ciki. To za mu yi ta karo da irin waɗannan abubuwan. Mun yi magana tun suratul Waqi'a, duk mun yi bayanin abin da Ubangiji ya faɗa a cikin sha'anin alƙiyama. Kuma yanzu ma za mu ci gaba, duk za a riƙa ji abin da zai zo gaba, za a riƙa jin abubuwan da Ubangiji yake jan hankali a kai. Ana son a yi imani, a yi imani da duk abin da aka faɗa, da imani cewa babu shakka abin nan mai zuwa ne. To imanin shi zai sa mu gyara ayyukanmu. Idan muka yi imani mun tabbatar za a zo a tashin alkiyama kuma a yi hisabi, to wannan zai sa mu gyara ayyukanmu. Domin al'imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa duk mutumin da zai tsaya yi wa kansa hisabi a kullum, to ba zai ga laifin ma wani ba. Idan ka tashi da safe ka zo in za ka kwanta bacci da daddare, to ka tsaya tun da gari ya waye zuwa lokacinka na bacci da za ka yi nan, me ka aikata? Ka ga meye daidai, meye kuskure, me ka yi, haƙƙin wa ka ci, me ka yi tsakaninka da Ubangiji, me ka yi na saɓa masa, me ka yi na bauta masa. To idan ka yi wannan, to za ka sami, wato za ka yi wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi kanku hisabi tun kafin a yi muku hisabi. To idan ka yi wannan, to ba ma za ka hangi laifin wani ba. Kullum sai ka riƙa ganin laifin kanka, kana gyarawa, kana gyara, daga nan har kuma ka samu tsarki a rayuwarka, ka samu tsarkin zuciya. To dama dai a ta imani cewa za a yi tashin alƙiyaman nan zai zo. To idan an imani zai zo, to za mu gyara ayyukan za mu, tunda mun san za a yi wannan taro kuma za a yi hisabi. In kai mai kyau za ka samu sakamako, in kai mara kyau ma za ka samu sakamako. To sai yasa sai mu gyara ayyukanmu. To mu je.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Salhum ayyuhum bizalika za'im. Salhum, a baya Ubangiji yana gaya mana a cikin surar da yake cewa amlakum aymanu alaina baligatun ila yawmil qiyama inna lakum lama tahkumun. Wato akwai wayansu alƙawarurruka da muka yi tsakaninmu da ku, kuma amintattun alƙawura da muka yi cewa ranar alƙiyama, wato abin da ɗin nan ake yi za a wato abin da kuke hukunci akan ku za ku samu zai tabbata gare ku, wato za a yi muku abin da kuke so. Akwai wani alƙawari da aka yi tsakaninmu da ku ne? Ai kaga babu wannan alƙawari. Sun ce duk abin da aka ba mu'minin aka je lahira ranar alƙiyama za a ba su fiye da wanda aka ba mu'mine. To yaushe aka yi haka? Idan an yi hakan to ku gaya mana. An yi wani alƙawari, to in an yi sai ku faɗa. Kaga babu alƙawari tsakanin. Shi ne sai Ubangiji yake cewa salhum, ka tambaye su, ayyuhum bizalika za'im, waye malamunci, waye kafilun wato mai lamuni lahum gare su, eh, bizalika da wancan alhukum, wannan hukuncin da suka yi, allazi yahkumuna bihi, wanda suke hukunci da shi, li anfusihim ga kawunan su, min annahum, daga cewa su yudauna za a yi musu baiwa, ma'ana za a ba su fil lahirati, a gidan lahira za a ba su abdala minal mu'minina, mafificin abin da aka ba mu'minai. To yaushe aka yi haka? Kaga ba a yi ba. Am lahum shuraka.
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Kanu sadiqin. Am lahum shuraka, ko kuma akwai wato shuraka, abokan tarayya, lahum gare su, indahum a wajen su, muwafiqun masu dacewa, lahum gare su, fi hazal qawl a cikin wannan zance, eh, yakfuluna lahum bihi, za su yi wato lamunce wato wannan lahum gare su, wato za su yi musu lamunin haka. Fa in kana kazalika, in abin ya zama haka yake, to falyatu bi shurakaihim, to su zo da su wato abokan tarawar tasu, wato abokan tarawar tasu su ne masu yi musu lamunin, alkafili na lahum, masu lamun cewa lahum gare su biye da shi, in kanu sadiqina, in ta sun zamo wato masu gaskiya cikin abin da suka faɗa. Idan akwai wanda ya lamunce cewa haka za a yi musu yadda suka faɗa, to su zo da shi, su zo sai su gaya mana yaushe aka yi.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Tadi'un uzkur ka tuna yawma yukshafu an saqin, ranar da wato za a yaye maƙyangyama, wato huwa ibaratun an shiddatil amri, wato ibara ce yana nuni ga tsananin lamari. Eh, a ce wato an yaye maƙyangyama, ma'ana tsanani yayi tsanani kenan. Shine yawmul qiyamati, ranar da kiyama, lil hisabi, saboda hisabi, wal jazaa'i, da sakamako. Yuqalu, ana cewa kashafatil harbu an saqin, wato yaƙi ya yaye an saƙin ga maƙyangyama, idan shtadda al'amru, idan lamari yayi tsanani fiha a cikin yaƙi. Eh, idan yaƙin yayi tsanani sai a ce to shikenan an yaye maƙyangyama. To ana cewa yaƙi ya yaye maƙyangyamarsa, to an san cewa abu ne yayi tsanani. Eh, wa yud'auna, kuma za a riƙa kiransu ila sujud, zuwa ga sujada, imtihanan, dan jarraba, dan jarrabawa, li imanihim, ga imaninsu. Fala yastadi'una, ba za su sami iko wato su yi sajjada ba. Abinda yasa tasiru zuhuruhum dabqan wahidan, wato bayan su za ta zama shafi ɗaya ne, ma'ana babu wani wato tsakanin kashi da kashi da za a samu zai motsi. Wato haka za a ranar kiyama za su zama bayan su sun gungun kawai suke, inda ka san wato itace ba za su iya sunkuyawa ba, ba za su iya karkatawa ba, a'a, wato rufi ɗaya haka bayan su zai zama ranar kiyama. In an ce to ku yi sajjada ma ba za su iya yi ba. Eh, ba su iya yi ba, tunda bayan ya riga ya tsaya a haka, an mai da shi haka da kudura ilahiyya.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Jilla khashi'atan absaruhum, wato maganansu idanuwansu wato tana mai wato kaskanci, ya zalilatun kaskastacciya. Eh, la yarfa'unha, ba su iya daga idanuwansu ba, wato su kalle maganar ko wanda yake musu magana ko kuma wani abu, ba za su iya ɗagawa ba saboda wato suna cikin kaskanci. Tarhaquhum zillatun, wulakanci, tarhaquhum ita take lulluɓe su.
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Auna hum salimun, haƙiƙa wato haƙiƙa dai sun kasance yud'auna, ana kiransu fi duniya, a duniya ana kiransu ila sujudi, zo su yi sallah. Eh, wa hum salimun, suna lafiyayyu. Wala ya tuna bihi, ba za su zo da sajada ba. Eh, ana ta kiransu ku zo ku yi sallah, ku zo ku yi sallah, sun ƙi yin sallah. Kuma da suka je lahira sai suka nemi bari su yi, sai kuma ba za a yi ba. To tunda lahira kuma yadda muke faɗa, ita kawai in an je lahira magana ce ta a karɓi sakamako. Eh, ba da lahira ba a zuwa a yi aiki. Idan ba ka yi aiki a duniya ba, to lahira ba za ka je ka ce ka je ka yi aiki ba. Abin da ka aikata a duniya shine za ka je lahira ka samu sakamakonsa. Eh, to nan aka nemi su yi sallar, suka ƙi yin sallar, ba su yi ba. To sai kuma suka je can, eh, sai kuma suna son wai su sajada, sai ya gagara, tunda wato bayan ya zama wato sun gungun, ya zama abu guda ɗaya.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Ne fazarni ai da'ani, ka banni da wanda yake sarrafantarwa da wannan wato zance, shine alqur'ani. Eh, ka banni da shi, shi mai wato cewa qur'ani ba gaskiya ba ne. Wani zubin ya ce bokanci ne, wani zubin ya ce asatirul awwalin, ƙarshe ƙarshe na mutanen farko. Ubangiji ya ce to ka banni da shi.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Min haisu la ya'lamun. Wannan duk masu irin wannan halin, masu sarrafantar da alqur'ani, to za mu kama su. Aina akhuzuhum, za mu kama su kalilan kalilan, kaɗan kaɗan. Mutum yana iya shegen sai yana ganin kamar ba komai. Ai Allah ya sa shi zai riƙa kama shi kaɗan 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 kaɗan, ta inda ma duk ba su sani ba. Ba za a yi musu sai da ma suka sani ba, kawai sai dai su ji gwaram sun faɗa cikin wato abin da ake so su haɗa na uquba.
وأملي لهم.
To ina saurara musu kuma, wato ina saurara musu, ai umhilhum, ina saurara musu, wato ba lokacin da suka yi iya shegen za a kama su ba, za a saurara musu, sannan daga baya kuma sai a kama su.
إن كيدي متين.
Matin, hakika tanadi na matinun ai shadidun, wato ƙarfa ne, la yudaku, ba a iya masa. To wa zai iya wa kamun Ubangiji? Babu wanda zai iya.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Magaramin uskulun. To ko kuma an bi ma'ana balbari, a tas'alhum ajran, shin kana tambayar su ne lada ala tablighi risalati, bisa isar da manzanci? Fahum su kusan magaramin, saboda nauyin wannan abin da wato ka dora musu, ayan mimma yudunaka hu, abin da za su baka shi saboda ka kai manzancin, wato saboda nauyinsa ya zama musu, sun zama musu kaluna, masu wato jin nauyi, wato nauyi ya dankare su. Fala yuminuna, to ba za su yi imani ba da zalika, saboda wannan.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Fahim yaktubun, ko kuma suna da ilimin gaibu ne? Ai Allahul mahfuz allazi fihi al-gaibu, wato Allahul mahfuz wanda gaibu yake cikin sa, ko to ko a wajen su yake ne. Fahum su yaktubuna, suna rubutu minhu, daga cikin sa, ma yaquluna, abin da suke faɗa, ma'ana duk abin da suke faɗan nan ko a cikin Allahul mahfuz, tunda yana wajen su, a nan suke ɗauka, suke rubuta, suke faɗa.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Makazo fasbir, kai haƙuri, li hukum rabbika, ga hukuncin Ubangijinka, fihim, a cikin su, bima ya sha'u, da abin da ya so. Wala takun ka sahibul huti, kakka zama kamar ma'abucin kifi, wato shine wato annabi Yunusa, fiddajiri, cikin kosawa, wal ajlati, da gaggawa. Wa huwa Yunusu alaihi salam, shine annabi Yunusa alaihi salam. Izna dai, yayin da ya roƙi Ubangiji, da arabahu, ya roƙi ubangijinsa, wa huwa makazumun, shi wato yana mai cike da bakin ciki, ai mamlu'un, abin cikawa gamman bakin ciki, fi baɗin luhuti, a cikin wato kifi.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Min rabbihi wa huwa mazmum. Ba dan an tadarakahu ni'matun, ba dai wato dan ba dan ni'ima ko kuma rahama wato min rabbihi, daga ubangijinsa, tadarakahu, ta riske shi ba, to lan nubiza, da sai da an jefar da shi min baɗin luhuti, daga cikin kifin, a jefar da shi bil araya, a tsarari, a sarari, ai bil ardi, a ƙasa, alfara, a sarari, wa huwa makzumun, shi yana huwa mazmumun kai, shi yana wato abin zargi, lakinnahu, sai dai cewa shi ruhima, an masa wato rahama, ba ya fannu bisa, sai aka jefo shi gairu mazmumin, wani abin zargi.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Fata ba rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi bin nubuwata, da annabta, ma'ana ya zaɓe shi, wato ya bashi annabta. Waje alhu, ya sanya shi min salihin, daga mutane na gari, su ne annabawa.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na sami zikira innahu la majnun. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka, ai allazina kafaru, wa'anda suka yi kafirci, kafirai kenan, sun kusata wato la yuzliqunaka, su kura maka ido, bi absarin, wato su kyallara maka, bi absarin, da idanuwansu, ai yanzuruna, su kallo, ilaika, zuwa gare ka, nazaran, kallo, shadida, mai tsanani, wato ya kada, ya kusata, an yusir aka, wato ya kayar da kai, wa yusqidaka, kuma ya kayar da kai dai an makanika, gaburan inda kake. Lamma sai mu zikira, yayin da suka ji wato karatun alqur'ani, wato ya waya kuluna, suna faɗa hasadan, dan hasada, innahu, hakika dai shi, lamajnunun, wato mai taɓin hankali ne, bisababil qur'ani, saboda alqur'ani, allazi ja'a bihi, wanda ya zo da shi.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Shi qur'ani bai zama ba dai sai dai wato zikirun, ay mau'izatun, wa'azi ne, lil alamin, ga mutum da aljan. La ya hadisu bi sababihi jununun, Wato taɓin hankali baya faruwa bi sababihi saboda alqur'ani. Duk inda alqur'ani ya zo, to za a samu gyara. In yakadu lazina kafaru. Magana ainu.
سبب نزول هذه الآية.
Sababin saukar wannan ayar.
أن قريشا
Cewa Quraishu
لما اشتد عليهم أمر النبي صلى الله عليه وسلم
yayin da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta gare su.
سمعوا أن قبيلة من العرب.
Na'am, shafi.
سمعوا أن قبيلة من العرب.
Shafi nawa ne? Hmm? To mu je. Sami mu je.
سمعوا أن قبيلة من العرب.
Sun ji cewa akwai kabila daga Larabawa, yuqalu lahum Banu Asadin, ana ce musu Bani Asadun.
أهل عين.
Na'am.
أهل عين.
Ahalin wato su ma'abuta wato kambun baka ne.
إذا أنوا أحدا يموت في الحين.
Wato da zaran sun wato sun yi wato sun kura wa mutum ido, to zai mutu a take.
ومن أراد ذلك منهم
Wanda duk yake nufin haka daga cikinsu,
يجوع نفسه 3 أيام.
to in yana son ya yi irin wannan kamun, to shikenan sai ya yunwatar da kansa kwana 3 ba zai ci komai ba.
ثم يخرج ينظر إلى
Ilal muna, wato sai ma sai ya fita sai ya duba zuwa ga wanda ake nufin wato abin ya faɗa masa.
المنى يقول: ما أقواك؟
Zai kulu, zai ce ma aqwaka, mai mamakin ƙarfinka, ma aqdarka, mamakin ikonka, mamakin ƙibarka.
ما أقدرك؟ ما أشننك؟ فيسقط ميتا.
Kawai sai mutum ya faɗi yana matacce.
هذا في بني أسد.
Wannan a cikin Bani Asalin aka yi su.
فلما سمعوا بهذا
Yayin da suka ji wannan,
أو هذه القبيلة
sai suka yi kiran wannan wato ƙabila, suka ce to su zo ga wani aiki ya samu, su zo su kashe musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa yasrihu, sai su huta an kashe shi.
أن يقتلوا لهم محمدا صلى الله عليه وسلم فيستريحوا. نعم، فجوع رجل منهم نفسه ثلاثة أيام
Nafsahu salasata ayyan, sai wani mutum daga cikinsu shikenan ya yunwatar da kansa wato kwana 3,
وتعرض للنبي صلى الله عليه وسلم،
sai ya bujiro ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فنزلت هذه الآية.
Sai wannan aya ta sauka, wa in yakadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi asra bi absarihim lamma sami'u zikra.
فقرأ النبي هذه الآية
Hadhihi al-ayata, sai wani manzo Allah ya karanta wannan aya,
فتعرضوا له
sai suka bijira gare shi, wa ma darru bi shay'in, ba su cutar da shi bi shay'in da wani abu ba.
وما ضروا بشيء. ومن قرأ هذه الآية
Duk wanda ya karanta wannan aya, kambun baka ba zai cutar da shi ba, wala zancen mutane.
لا تضره عين ولا كلام. ومن أصابه عين
Wanda kuma kambun baka ya same shi, aka yi masa wato ruƙiya da wannan ayar,
ولقى بهذه الآية عافى من ذلك المرض.
to zai warke daga wannan wato cuta, daga wannan wato jinya. Maganin baki ce. Eh, wa in yakadu allazina kafaru la yasbiquna bi absarihim. Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الحاقة ما الحاقة.
Wal haqqa, al haqqatu ma'ana al qiyamatu, eh, allati yahiqu fiha wato ma unkira, abin da aka yi inkarin sa yake tabbata biha a cikin ta. Eh, min alba'as ne daga tashin alkiyama, wato za a tashi halitta. Eh, wato abin da aka ce za a yi, to alhaqatu wannan ta wannan wato rana, to ya tabbatar ya kyankyantar da abin da aka ce za a yi, shine tashi, kuma wal hisabu da hisabi, wal jaza'i da kuma sakamako. Eh, to shi yasa aka ce alhaqatu ay alqiyamatu allati yahiqu fiha ma unkira, wanda abin da aka yi inkari a cikin ta yake tabbata, min alba'as daga tashin alkiyama da suke kafirai sun ce wai ba za a yi ba, to zai tabbata. Wal hisabu kuma za a yi hisabi, wal jaza'i kuma za a yi sakamako. To aw muzhiratul lizalik, ko kuma a'a ita mai bayyanawa ce lizalika ga wannan abin da aka faɗa. Malhaqatu, malhaqatu wace ce kuma alkiyama? Ai ta'zimul li sha'niha, girmamawa ne ga sha'aninta. Wa huwa mubtada'un, shi ne mubtada ne, wa khabarun da labari. Eh, alhaqatu mubtada kenan ko malhaqatu ma mubtada, alhaqatu labarin mubtada na biyu. Eh, mubtada na biyu da labarinsa shine mubtada, shine kuma labarin almubtada na farko. Alhaqatu shine mubtada na farko.
Ma mubtada na biyu, alhaqatu labarin mubtada na biyu. To jumla ta biyu, jumla wato ta labari na biyu, to shine wato labarin mubtada na farko. Shine yake cewa wa huwa mubtada'un wa khabarun. Shi malhaqatu kuma khabarul haqa shine labarin alhaqatu ta farko kenan.
وما أدريك ما الحاقة.
Haqa, me ya sanar da kai mecece haqatu? Lita azimi sha'an li izami sha'aniha, wato ziyadatun ƙari ne, wai ai ziyadatu azimi ƙari ne na girmamawa da sha'ani haka sha'anin alkiyamar. Fama al'ula mubtada'un wa ma ba'daha khabarun wa ma as-saniya wa khabaruha fi mahalli al-maf'ul sani li adra, domin ma adra adraka yana buƙatar maf'uli na ɗaya da maf'uli na biyu. Wa ma adraka mal haqa, wa ma adraka mal haqa, kaga shi yasa ya ce ma wa ma ba'daha khabarun, kaga sai fa ma al'ula shine ma ita ce mubtada, wa ma ba'daha khabar adraka, wa ma as-saniyatu mal haqa kenan, ma ɗinta al-haqatu wacce, wato khabaruha labarin tafi mahallin maf'ul sani li adra, domin wancan adraka tana buƙatar maf'uli guda biyu.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Bil qari'a, samudawa da adawa duk sun sarefantar bil qari'ati da mai kwankwasa, ita ce alqiyamatu, alqiyama, alqiyamati, alqiyama, li'annaha saboda ita alqiyama taqra'ul qulub, tana kwankwasa zukata bi ahwaliha da abubuwan tsoranta. Shi yasa da zaran an ce alqiyama kowaye mutum sai ya firgita, har su waɗanda ma ba su amince da ita ba, da an faɗe ta to sai su firgita. To shi yasa suke ma nesantar da ita, suke cewa babu ita, ba za a yi ta ba.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa uhliku bi dagiya. To amma samudawa an halakar da su bi dagiyatu da dagiya. Mece ce dagiya? Ai bis sayhati da tsawa almujawizati lil hadd, mai tsallake iyaka fi shiddati a wajen tsananin ta, to da ita aka hallaka su.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Sarsarin atiya, amma adawa su kuma an halakar da su da iska sarsarin, ai mai tsananin sauti, ai shadidatu sauti, mai tsananin sauti, atiyatun ai qawiyatun mai ƙarfi, shadidatun mai tsanani, ala adin bisa adama a shiddatihim tare da tsananin su, tare da tsananin su kuwatin da ƙarfin su, bayan sai aka halaka su. Suna da ƙarfi, suna da kuma tsanani, in suka yi danka ba a kuɓucewa, amma sai aka turo musu iska da ta dace da irin ƙarfin su kuma tafi ƙarfin nasu.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
Yata ayyamin husuma. Sakharha alaihim sab'a layalin, wato ya aiko musu ita bil qahr da jinjaye, sab'a layalin wato darare bakwai, wasu ma ne ta ayyami da kwana, wato kwana kuma yini takwas, dare bakwai yini takwas. Awwaluha na farkon su shine min subhi yawmil arba'i, daga wato asuba ta ranar Laraba, lisamanin kwana takwas baki ne da suka saura min Shawwal, daga Shawwal. Wato kaga rana 22 ga Shawwal kenan. Kuma ta zama wa kan fi ajzi shita'i, ta zama wato a ƙarshen wato zamanin wato sanyi. Ai husuman, sahara alaihi sab'a layalin wasu ma ne ta ayyamin husuman, ai husuma ai mutu tabi'atun, suna masu bibiyar juna. Wato tana bibiyar su, tana bibiya wato iska zuwa ta zo da musiba a jere ta zo ba yankewa. To an kamanta ta ne bita tabi fil hasim fi adatul kai ala da'i, karratan ba da hura hatta yan hasima.
فترى القوم فيها صرعي كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Jazu na halin hawiya, za ka ga mutane fiha a cikin ta sar'a suna kayayyu, ai matsaruhi na ababen jefarwa, haliki ne suna halakaku, ka annahum kai ka ce su a ajazu na halin, wato kututturen dabino ne, khawiyatin ai saqidatin saryayya wacce ta faɗi, ai farigatin ba komai a cikin ta.
وهل ترى لهم من باقية؟
Shin za ka ga wato bakin abin da ya saura wato lahum gare su za ka gani? Ai sifatu nafsin, wato sifa ce ta nafsin muqaddar ta muqaddarawa, aw ta ko kuma ta halin mubalagati, wato ta mubalaga ce. Ai bakin wato wanda yake, wato zaka ga wani abu da ya saura, la ba za ka gani ba.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Tufikatu bil khati'a. Fir'auna ya zo da wanda wato man qibalahu ko kuma man qablahu. Eh, ai man qibalahu ko kuma man qablahu. In aka ce man qibalahu, ai atba'uhu, mabiyansa. Wa fi qira'atin bi fathil qafi, wa sukunil ya'i wa sukunil ba'i, ai man taqaddamahu kenan, wa man qablahu, wanda suka gabace shi kenan. Wa man qibalahu kuma wanda suke wato suke gabansa, mutanensa kenan. Wal mutafikatu, da mutafikat, su mutafikatu su ne wato ai ana nufin ahalin wato wayannan alƙaryun. Hiya qura qaumul ludin, shine wato alƙaryatun alƙaryoyin nan na garurukan mutanen Annabi Lutu, su ne guda guda huɗu. To duk sai suka zo bil khadi'ati, da wato aiki wato ma'abucin kuskure, bil fa'alati, da wato ayyuka zatul khata'i, ma'abucin kuskure.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Akhadhahum akhadhatan rabiya. Sai suka saba wa manzon ubangijinsu, ai Ludan, Annabi Ludu shine manzon ubangijinsu, wa gairahu, da waninsa. Fa akhazahum, wato sai Ubangiji ya riƙe su akhazatar ruqo rabiyatan, wato mai tsanani, ai za'idatan fi shiddati, mai tsanani a cikin wato mai tsari akan tsanani, ala gairaha, a bisa waninta.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Mu dai yayin da muka sa ruwa ya wato ya ɗaukaka, ai ala ya ɗaukaka fawqa kulli shay'in, burbushin kowane abu, min aljibal, daga duwar watsi, wa gairi ha, da wani ta, zamanin tufan, lokacin tufanu, lokacin da muka aiko shi wannan ruwan, hamalnakum, mun ɗauke ku, ya'ani aba'akum, Ubangiji yana nufin wato iyayenku, iz antum, yayin da kuke ku fi aslabin, kuna cikin tsatsansu, kuna cikin tsatsansu. To mun ɗauke ku fil jariyati, a cikin as-safinati, wato jirgin ruwa, allati amilaha Nuhu, wadda wato shi Annabi Nuhu ya kera ta, wannan ja kuma ya tsira, huwa shi wa man kana ma hu, da wanda ya zamo tare da shi, fiya suka tsira fiya a cikin ta. Wa gariqal baquna, wato sauran kuma duk sauran jama'a al'umma wato duk suka hallaka. Su sauran wato duk wanda ba su imani da shi ba, to baki ɗayansu suka hallaka a cikin wannan wato ruwan tufanu.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Dan wata iya ha'uzunun wa'iya. Linaj'alha, ai hazihi alfa'alatu, wannan aikin da muka yi, wa hiya inja'ul mu'minina, shine tserar da mu'minai, wa ihlakul kafirin, da kuma halakar da kafirai. To mun yi haka ne linaj'alha lakum tazkiratan, dan mu sanya muku ita ta zama wato tazkiratan, izina, lakum, gare ku, ai izatan, wa'azi. Wata iya ha uzunun, wato kunne, wa'iyatun, mai kiyayewa, wata iya ha wato wadda ta hafaza, ta haddace ta, ta kiyaye ta, ta kiyaye limata tasma'u, da abin da take ji.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Idan aka yi busa fi sura, a cikin ƙaho, na fatun busa, wahidatun, guda ɗaya, lil fasli, saboda rabewa, bainal khalaiqi, tsakanin halitta. Wa hiya saniyatu, ya ce busa ta biyu da za a yi, ta farko duk a mutu ne, ta biyu kuma za a yi ta saboda shikenan a tashi a zo a yi hisabi.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Fa dukkata dakatan wa. To kuma sannan bayan wato an yi wannan busar guda ɗaya, saboda shikenan a zo a rabe, a yi hukunci tsakanin halitta. Sannan kuma humilatul ardu, aka kuma ɗauki ƙasa, ai wuke aka afkar da al'ardu ƙasa, wal jibalu, da duwar watsi, fa dukkata, aka dandake su, dakkatan, dandakewa, wahidatan, guda ɗaya.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Atil waqi'a. To idan haka duk ta faru, to a wannan yinin mai afkuwa ta afku, ma'ana qamatul qiyamatu, alqiyama ta tsaya.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Waya wan shaqqati sama, kuma sama ta kekkece, fahiya, wannan wato ita sama, yawma izin, a wannan yinin, wahiyatun, ai da ifatun, rarrauna ce.
والملك على أرجائها.
Iha, sai ga kuma mala'iku, malaku ɗin nan ya anisa almala'ikatu, mala'iku, sai ga su ala arja'iha, suna bisa sasanninta, ai jawanibis sama'i, suna sasannin sama.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Yawma izin samaniya. To ga mala'iku duk wato a sasannin sama sun tsaya. Waya hamilu arshi rabbika fawqahum samaniyatun, takwas daga cikin mala'iku, waya hamilu arshaka, su ne za su zama suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a burbushin su, Ai su ne almala'ikatul mazkurina, mala'ikun nan da aka faɗa yau mai izin a wannan yinin, wato su takwas ne min almala'ikatu da mala'iku, aw min sufufihim, ko daga cikin sahu sahunsu, to za a same su, su dai su ne wanda za su zo su ɗauki al'arshin Ubangiji. Yau mai izin
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
ko khafiya. To yau mai izin, to a wannan yini fa, yinin alkiyama, lil hisabi, turaduna, za a bijirar da ku ko halitta, lil hisabi, saboda a yi muku hisabi. La takhafa minkum khafiyatu, wani asiri, wani boyayye ba za ta ɓoye ba minkum daga gare ku. Duk abin da kake ɗauka ka ɓoye shi, to a bayyane yake. Ba wani abin da zai ɓuya. Komai a rannan za a yi tonan silili, za a yi kowa ya shirin wannan dama yini.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Amma duk wanda aka bashi littafinsa bi yaminihi, a damansa, fa yaqulu, sai ya ce kidaban, zance, li jama'ati, ga jama'arsa, lima surra bihi, saboda abin da aka faranta masa rai bihi da shi, sai ya ce ha umqra'u kitabiya, ha ai ku zu ku riki kitabiya, ai iqra'u, kuma ku karanta kitabiya, littafi na. Kaka Allahumma ja'alna minhum. Wato tanazu'a fihi ha umu wa iqra'u, tanazu'i ne an fi'ili biyu sun wato tanazu'i a kansa.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
To anni mulaqin hisabiya. Ni dai zanantu, dama zanna tana ɗaukan wato ma'anoni, ko ta ɗau zato ko ta ɗau yaƙini. Ka gani, ni dai ta yankan zanantu, ai ta yaƙantu, na sakankance anni cewa haƙiƙa ni zan haɗu da wato hisabi na. Wannan abin da na samu ina kyautatawa Allah zato zan same shi na alkhairi.
وهو في عيشة راضية.
Radiya, wanda ya samu wannan zai tabbata cikin wato rayuwa radiyatin, yaddajjiya, abin yadda.
في جنة عالية.
Aliya, zai zama yana cikin aljanna aliyatin, maɗaukakiya.
قطوفها دانية.
A ban ɗasanta, ma'ana simaruha, wato ‘ya'yan itatuwanta, daniyatun, makusanta ne, ai ƙaribatun, makusanciya ce. Ya tanawalu hal qa'imu, na tsaye zai iya tsingo ta ya ci, wal qa'id, na zaune ma zai iya tsinka ya ci, wal muttaji, na kwance ma ya miƙa hannu sai ta karkato ya tsinka ya ci. To aljanna kenan. Fa yuqalu lahum, sai a ce da su: hani an aslaftum fil ayyamil khaliya.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Kullu, ku ci abin da duk kuke so, wasu rabu ku sha, hani'an, kuna masu farin ciki, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliya, cikin kwanukan da suka shuɗe, almadiyatun, da suka shuɗe, fi duniya, a duniya. Wannan to dama muna ta faɗa, duniya ita ce gurin aiki. To za su samu wannan, kuma sai a ce musu saboda kun samu wannan ne saboda ku ci ku huta ku ji daɗi saboda ayyukan alheri da kuka yi a duniya, to kuka zo kuka samu, sai kuka girbi wannan ladan.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Malihi ya laitani lamuta kitabi. Amma wanda aka ba shi littafinsa a hagun ɗinsa, al'azan Allahu a jarara ya kare mu, fa kulu, sai ya ce ya ina ta tambayi ce, faɗakarwa ce, ina ma ni ba a bani littafi na ba.
آمين. ولم أدر ما حسابيه.
Ma ina ma dai ni ban san meye hisabi na ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Ina ma dai ita mutuwan nan da ya a duniya ta zama alƙadiyatu, ita ce mai yankewa, ai alƙadiyatu, mai yankewa, li hayati, ga rayuwata, bi Allah ubasa, shine kar a tashe ni fofo, ma'ana daga mutuwan nan da wato daga mutuwa a duniya shikenan a zama kuma babu wani abu, an ƙare, mutum ya tafi babu shi har abada.
ما أغنى عني ماليه.
Yace dukiya ta bata wadatar min da komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Baniya, ƙarfi na wato ya halaka anni gari na kuwaci, ƙarfi na wa hujjaci da hujjata, wato duk sun wato sun taimaka wajen wato wajen halakata, domin duk na yi amfani da su ba ta hanyar da ta dace ba. Wa ha'u kitabiya wa hisabiya wa maliya wa sultaniya lissakati, tasbutu waqfan wa waslan itiba'an lil musafil imami, wa naql wa minhum man hazafaha, a cikin makaranta akwai wanda suka shafe ta.
أما من أوتي كتابه بيمينه
Amma wanda aka ba shi littafinsa a damansa,
الكتب تطير من الخزائن.
na'am.
الكتب تطير من الخزائن.
Alkutubu, wato su littattafan, wato su littattafan bayi waɗanda za a ba su na ayyukansu, to dukkansu za su tumanyo daga wato inda ake ajiye su a sitan da suke ajiye.
متوجهة إلى
Duk za su wato fuskanta zuwa mahashar gurin tashin alƙiyama su takaddun. Eh, wai ba wai za a ce wani ɗauko takardar wani ba, a'a. Kawai a Ubangiji in ya yi nufi kawai komai sai ya taho. Eh.
كلكم ياتيه كتابه.
Kowane mutum littafinsa zai zo masa.
من كان سعيدا
Wanda ya zama mai arziki ne, to wato littafinsa zai zo masa a damansa.
يأتيه كتابه في يمينه. ومن كان غير ذلك
Wanda ya zama shi kuma ba sa'idi ba ne,
يأتيه كتابه بشماله.
to littafin zai zo masa a hagun ɗinsa.
نعم. وأول من يأخذ كتابه بالسعادة
Wato farkon wanda zai karɓi littafinsa na arziki shine Umar ɗan Khattab.
عمر بن الخطاب. قيل يا رسول الله أين أبو بكر؟
Aka ce ya manzan Allah, to ina Abubakar? Ba an ce shine farko ba, kuma yanzu a ce Umar za a fara bawa.
قال أبو بكر ذهب به الملائكة إلى الجنة.
Ya ce ai kafin a ba Umaru, ai Abubakar mala'iku tuni sun kai shi ma aljanna. Mm. Ai. Eh. Alhamdulillah. To. Wato wannan surorin suna ta magana akan alkiyama, abin da za a faru alkiyama. To wayannan in dai ba su ƙara wa mumini tsoro ba da imani, to me zai kuma ƙara masa? Ba abin da zai ƙara masa tsoro da imani. Mm. To, ku ƙarasa.
خذوه فغلوه.
Amma huwa bi qawli shi ina ne?
ما أغنى عني مالي هلك عني سلطانية خذوه فغلوه.
Mm.
نعم.
Mhm. To, shikenan, aha. To, sai wato Ubangiji umarni ga mala'iku ya ce khuzuhu, shi fa wancan wanda aka ce wa ma mawuce kitabu bi shimalihi, fa yaqul ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghni anni maliya halaka anni sultaniya. To shi fa wannan ne Ubangiji zai umarni ga mala'iku ya ce khuzuhu, ku kama shi, wato zai wa wato mala'iku masu gadin jahannama sai ku kama shi, fagulluhu, ku kukumce shi, ku yi masa kukumi, ai ijma'u yadayhi ila unuqihi fil gulli, wato ku taro wato hannayensa zuwa wuyansa, ta baya ake yi shine kukumin, sai a ja hannayen da ta baya da ƙafafuwa sai a haɗa, sai a ɗaure ta baya, sai a cilla. Allah ya kiyaye mu.
ثم الجحيم صلوه.
Yo, sannan ku sa shi cikin wutar jahannama, ita ce wato annarul muhriqata, wato wuta ce wato mai ƙonewa, mai ƙonawa, kamar yadda muke faɗa dama ita wannan wutar idan ta zo ta ƙona, wai ba za ta ƙona wato mutum ne ko kuma ta ƙona wanda aka jefa ba, wato shikenan ya ƙone. A'a, za a yi ta barin wato jikinsa yana ta rayuwa amma ana ta azabar. Ai kaga in aka ƙone aka gama ƙonewa, in ba wannan ba ne, kaga ƙonewa ta riga ta gama da jikin. Eh, to amma saboda azaba ce a lahira, to za a ƙone mutum, kuma idan aka ƙone shi kuma koyaushe fatarsa za ta riƙa dawowa kamar yadda take, don ya ci gaba da ɗanɗana wannan musibar da wannan azabar. Eh.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا
Sab'una zira'an fasluku. Summa fi silsilatin faslukuhu, kuma ku shigar da shi fi silsilatin cikin sasari, zar'uha kamun ta sab'una zira'an, kamu 70 ne, bi zira'il malaki, da kamu ba irin na mala'ika, ba irin wato kamu irin na mutum ba. Eh, ai adkhiluhu, ku shigar da shi fiha a cikin ta ba'da idkhalihin nara, bayan kun shigar da shi cikin wuta. Eh, walam tamna ilfa ta'alluqul fi'li bizarfi almutaqaddimi.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Innahu shi dai ya kasance bai imani da Allah mai girma ba.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ba kuma ya kuɗaitarwa ala ta'amil miskin wajen ciyar da wato miskinai, wato baya kuɗaitarwa.
فليس له اليوم هاهنا
Ha huna hami a yau dai ba yi da wani makusanci yamfa'u bihi da zai amfana da shi, ma'ana babu wani wanda zai zo kusa da shi, ba wanda yake zai taimake shi, babu. Yau kawai daga shi sai aikinsa kawai, abin da ya zo da shi to shine kawai abin da zai amfane shi.
ولا طعام إلا من غسلين.
Min gisilin, ba kuma yi da wani abinci da za a bashi ya riƙa ci sai daga gisilin. Me gisilin? Shine sadid ahli nar, sirkamakin yan wuta. Aw shajarun, ko kuma itaciya, wata itaciya ce wato fiha a cikin wuta, ita ce gisilin. To ita ce za a ba, ita ce abincin sa.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Illa al-khati'un, ba mai cin wannan itaciyar sai dai masu kuskure, su ne kafirai.
ولا أقسم بما تبصرون.
Sirun fala laɗin nan za'ida ce. Fa uqsimu, ina rantsuwa da abin da kuke gani min al-makhluqati, daga abubuwan da aka halitta, da halicce halicen nan.
وما لا تبصرون.
Da abin da ma ba kwa ganin sa min har daga cikin halitta. Ai ma'ana ina wato rantsuwa da dukkan wani abin halitta.
إنه لقول رسول كريم.
Kare innahu, wato shi dai wato wannan alqur'ani zance ne na wato na manzo a karimu mai girma. Ai qalahu, ya faɗe shi ne risalatan, wato aike anillahi ta'ala, daga Allah ta'ala.
وما هو بقول شاعر.
To shi fa qur'ani ba zance ne na wani mawaki ba. Eh, tun da yake suna cewa wai wani zubin su ce waƙa ne, eh, shi wani zubin kuma su ce a wanda ya kawo shi mawaki ne. Allah ya ce ba zance ne na mawaki ba.
قليلا ما تؤمنون.
Tu'minun, imanin ku kalilan kaɗan ne ma ƙwarai.
ولا بقول كاهن.
Shi ba zancen wato wani boka ba ne.
قليلا ما تذكرون.
Ma tazakkaru, tunanin ku kaɗan ne shi ma ƙwarai. Ai ta bita'i wal ya'i. Eh, qalilan ma tazakkaruna kuma yazakkaruna. Eh, fil fi'laini wa ma za'idatun mu'akkidatun, wato wannan ma za'ida ce an ƙara ta ne lil wato lil qillati, saboda karanci, ta ƙarfafa ƙarancin. Wal ma'ana, abin da ya nufi annahum, cewa su dai amanu, sun imani bi ashiya da abubuwa ya sirrin sauƙaƙa. Eh, wata zakkaruha, wato mimma atabihin nabi, wata zakkaruha, sai suka riƙa wato tunata, suka riƙa hada ta da abin da wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi min alkhairi, daga alheri. Wasilatu ka wato mimma atabihin nabi, daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi min alkhairi, daga alheri, wasilatu da sada zumunta, wal afafi, da kamewa. Falam tuguni anhum shay'un, amma bata wadatar da su komai ba sanin da suka yi. Bal huwa tanzilun
تنزيل من رب العالمين.
alami, shi dai alqur'ani abin saukowa ne daga ubangijin talikai.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Ba'da laqawi, walau taqawwala, da dai za a ce manzon Allah ya kagi wani zance Allah ya gare mu, ya kagi ba'dal aqawili, wato waɗansu shashin wasu zantuka, bi an ƙala anna malam nuqulhu, shine ya faɗa mana abin da ba haka muka faɗa ba, mu ba faɗa abu ba ya faɗe shi.
لأخذناه باليمين.
Da mun ni da la'akhazna, ai da mun kama shi, ai lalilla da mun same shi, da mun samu minhu da gare shi iqaban da uquba bil yamini, ai bil quwwati, da ƙarfi, wal qudrati, da iko.
لأخذنا منه باليمين. ثم لقطعنا منه الوتين.
Minhu wati sun malakaɗana, sannan da mun yanke alwatin, wato jijiya ce minhu daga gare shi, wato ita ce wata jijiya ce, ai niyatul qalbi, ita ce wato jijiya ce ta zuciya. Eh, wa huwa irqun, wato ita dai jijiya ce muttasilin mai saduwa bihi da ita zuciyar. Idan kada, idan wato ta yanke mutum, mata sahibu, ma abucinsa wato sai ya mutu, shine ake ce mata igiyar kurmayan zuciya.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Haka ma minkum, wato babu ɗaya daga cikinku, wato huwa ismu ma, eh, wato wa min za'ida ce da ta'kidin nafi, wa minkum halu min ahadin, hali ce daga ahadu. Ya ce ba ɗaya, ma minkum, ma min ahadin, babu ɗaya minkum daga cikinku, hajizina mai karewa anhu gare shi, wato ba wanda zai zo ya taimake shi ko ya kare shi ga biran azabar da za mu yi masa. Ai mani'ina, Babu ɗaya wanda yake zai zo daga cikin ku ya zama yana daga cikin masu karewa kare shi. Khabar ma labarin ma ne wajen ya musu jam'i li anna ahadan cewa ahadan fi siyaqin nafi, wato korowar nafayi bi ma'anar jam'i, ma'anarsa jam'i ne. Wa damiru anhu, damir nan da ya ce anhu, da ya ce wa ma minkum min ahadin anhu, wannan haɗin to lin nabi na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ai la mani'a, ba mai hanawa lana gare mu anhu gare shi, min haisu liqabi ta sai wato yin uquba.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Lil muttaqin. To shi dai alqur'ani la tazkiratun, wallahi tunatarwa ne ga masu tsoron Allah.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Anna minkum mukazzibin, mu dai mun san cewa a cikin ku dai mutane, a cikin ku akwai mukazzibina, masu sarrafantarwa bil qur'ani da qur'ani, wa musaddiqina da kuma masu gaskatawa da shi.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Alal kafiri, shi dai qur'ani wallahi takaici ne da kuma nadama da asara alal kafirin da bisa kafirai. Idza ra'au sawabal musaddiqina, idan suka ga wato sakamakon wanda suka ba da gaskiya da qur'ani, kuma wa iqabal mukazzibina bihi, suka ga uquba da za a yi wanda suka sarrafantar da shi, to sai su zama suna da dama, suna takaici, ina ma su ma da suke duniya, ina ma sun yarda da shi.
وإنه لحق اليقين.
Kul yaqin, shi dai alqur'ani wallahi gaskiya ne a sakankance.
فسبح باسم ربك العظيم.
Azim, fasabbih bismi rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'azim wanda yake mai girma, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سأل سائل بعذاب واقع.
Bi azabin waƙi. Sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya, ai da ada'in, mai kira yayi kira, bi azabin da azaba waƙi'in mai afkuwa.
للكافرين ليس له دافع.
Lafiya. Mai magana kan shi Nadir bin al-Haris ko bai yi magana kan sanda ya kira, sanda ya zo ya tambayar ba, Nadir bin al-Haris. To ne sa'ala sa'il, mai tambaya ya yi tambaya, ai da adai, mai kira ya kira, bi azabin da azaba waƙin mai afkuwa lil kafirina.
قال النضر بن الحارث:
Nadir bin al-Haris ya ce
كما تقدم في سورة الأنفال:
kamar yadda ya gabata a cikin suratul Anfal.
اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك
Allah, idan wannan abin da Muhammadu yake fira gaskiya ne daga wajenka,
فأمطر علينا حجارة من السماء.
ka jefo mana duwar watsi min sama'i daga sama.
ما أشد حماقته ما أشد حماقته.
Eh? Mamakin wautarsa.
إن كان هذا هو الحق من عندك
Ya ce in dai wannan ya zamo gaskiya ne daga wajenka,
كان حقه أن يقول
wato ya zamo wato haƙƙi, wato kana haza huwa alhaqu in yanzu ka kana haƙu, haƙƙinsa ya zamo an ya kula ya ce nominu bihi, in dai gaskiya ne da wajenka, daga wajenka yake ya Ubangiji, to mun imani da shi. Maimakon ya ce in dai gaskiya ne daga wajenka yake ya Ubangiji, ka sako mana duwar watsi. Ai kaga ba haka ya faɗa ba. Eh, tunda gaskiya yake nema, da sai ya ce ya Ubangiji, in dai wannan abin da ake faɗa gaskiya ne daga wajenka, to shikenan ka sa mu imani da shi.
ولكن إن كان هذا هو الحق فليهلكهم الله.
Na'am.
ولكن إن كان هذا هو الحق.
Falyuhlikum Allah, sai dai in kana haza, in wannan ya zamo shine gaskiya, to Allah ya halakar da su. Eh, kaga to ai kamata ya ce a Ubangiji, in dai har wannan abin da Muhammad ya faɗa gaskiya ne, to Allah ka sa mu imani da shi. Eh, haka ya kamata ya faɗa. Mhm.
للكافرين ليس له دافع.
To, mai tambaya dai ya yi tambaya, mai kira ne ya kira bi azabin da azaba waƙin mai afkuwa lil kafirina. Azaba mai afkuwa ne ga kafirai, laysa lahu dafi'un. Wato ba wanda wato zai ije wannan azaba, ba wanda zai kare wannan azaba. Huwa Nadir bin al-Harisi, shine Nadir dan Harisi, wato ana taɓa ɗansa a cikin wato tunda ake tafsiri ana ta bayanin shi wannan wato kafirin.
Eh, mai babba ne daga cikin kafirai. Shine yake cewa kala ya ce Allahumma ya Ubangiji, in kana haza huwa al, in dai wannan ya zamo shine gaskiya, har zuwa ƙarshen aya. Sai ba mu tsara lillahi tijaratan, haka ya ce eh a can ayar. Eh, to shikenan yake cewa wato ba shi da wata mai karewa lil kafirina, wato lil kafirina laysa lahu dafi'u, wato wannan azaba za ta afku ga kafirai, babu wanda zai kare su ga wannan azabar. Eh, minallahi.
من الله ذي المعارج.
Wato minallahi muttasilun biwaqi'in ne, wato wannan azaba za ta sauko ne, za ta zo ne minallahi daga umarnin Allah. Shi Allah nan zil ma'arij, ma'abun masail, wato mahawar mala'iku, masailul mala'ikati, mahawar mala'iku. Wa hiya samawati, ita ce sammai.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Fasana ta'arujul mala'ikatu bitta'i wal ya'i, eh ta'aruju ko yuraju, eh ko kuma ta ya aruju. Mala'iku wato suna hawa zuwa ga saman, war ruhu da kuma ruhi shine Jibril, mala'ika Jibril, suna hawa ilaihi zuwa gare shi, ai ila mahabbati amrihi, zuwa wato masaukar lamarinsa, mina sama'i daga sama, wato fi yawmin ayini, wato ai fi yawmin ayini, ai muta'alliqun bi mahzufin, ay ya qawla azabu bihim, azaba zai afku bihim da su fi yawmin qiyamati, a ranar alkiyama, wanda kana miqdaruhu, wato miqdarin wannan yini zai zama kamar 50,000 sanatin, kamar shekara 50,000 ne, bin nisbati ila kafiri, amma fa dangane da kafiri. Eh, saboda haka ita kafiri zai ga tsananin wannan yinin, zai ga wato tsayinsa, zai ga musibar da take ciki, lima yalqa, saboda abin da yake haɗuwa fiye a cikin wannan yinin, mina shada'id, na daga tsanance tsanance. Amma mu'minu, amma mu'mini, fa yakunu alaihi ahabba min salatin maktubatin, wannan yinin zai kasance mafi sauƙi daga gare shi kamar sallar da aka faranta masa, kamar a ce daga sallah farin sallah azhar zuwa karewa, to yinin bai fice a gun mu'minin, yinin bai fice wannan wato tsayin yinin ba. Yusalli har da yake sallata tafi duniya a duniya, kama ja a kamar yadda wato wannan ya zo fil hadisi, a cikin hadisi.
يوم القيامة
فاصبر صبرا جميلا.
Ranar kiyama
نعم، ليس يوما من الأيام فقط
wato ba yini ne daga cikin wato yininnika kawai ba
التي تنالكم،
wadda take samun ku,
بل آلاف من الأعوام.
bari wato wannan yinin wato shekaru dubbai ne a cikin shekaru.
هو يوم واحد.
Shi kuma yini ne guda ɗaya.
مقداره 50,000 سنة.
Wato gwargwadonsa, wato abin da za a kaddara shi da wato shekara 50,000.
ما أطول هذا اليوم!
Mamakin tsayin wannan yinin.
50,000 سنة.
Shekara 50,000.
يوم واحد.
Amma yini ɗaya ne.
لا يفرغون منه.
Na
لا يفرغون منه.
wato ba za su yi farin ciki daga wannan yinin ba.
لا يفرغون منه.
La yarubuna ya fara to ba za su ƙare ba minu daga wannan yinin.
لا يفرغون، لا يفرغون منه إلا بعد 50,000 سنة.
Wato sai dai bayan shekara 50,000.
نعم، ولا يفرغ اليوم منهم
Wato wannan yinin ba zai ƙare daga gare su ba shi ma sai bayan shekara 50,000.
إلا بعد 50,000 سنة. والناس ليسوا سواء.
Wato amma fa mutane ba su zamo daidai da daidai ba a wannan yinin.
نعم، منهم من يؤمر بدخول الجنة
A cikinsu akwai wanda za a yi wa umarni da ya shiga aljanna a farkon wato ɗiba farkon za a ce a shiga.
في أول وهلة. من غير نعم، من غير حساب ولا عذاب.
Mun gani ba a tare da an musu hisabi ko wato an masa azaba ba. Allah mu ji Allah minhum.
كما أن منهم من يؤمر بدخول النار بغير سؤال.
A kamar yadda a cikinsu ma akwai wanda za a yi umarni masa a ce ya shiga wuta ba tare da an tambaye shi me ba. A azallahu ajarana.
ومنهم من يؤمر بدخول الجنة
A cikin su ma al'ummar akwai wanda za a yi masa umarni da shiga aljanna
بعد سؤال قليل.
bayan an ɗan tambaye shi.
نعم، ومنهم من يؤمر بدخول النار بعد سؤال قليل.
A cikinsu akwai wanda za a yi masa umarni ya shiga, wato ya shiga wuta shi ma bayan an ɗan tambaye shi.
نعم، ومنهم من قدر مكثه
A cikin wato al'ummar akwai wanda aka ƙaddara zamansa
قدر صلاة مكتوبة.
wato gwargwadon wato tsayawarsa a wajen hisabi, gwargwadon sallar da aka farlanta, kamar a ce ya tsaya kamar gwargwadon a sallaci azhar ko la'asar misali.
نعم، ومنهم من مكثه
A cikin wato halitta akwai wanda zamansa zai zamo
يوم من أيام الدنيا.
kamar yini ɗaya ne daga kwanukan duniya, shi kuma wato ranar hisabin a ranar kiyama zai zamo kamar yini ɗaya ne gaba ɗaya a wurinsa.
نعم،
أو يوم من أيام الآخرة.
Ko kuma yini daga wato yinukan lahira.
1000 سنة.
Shekara 1000.
والذين اشتد عليه اليوم عليهم.
Wanda yinin yake tsananta gare su.
هم الذين يقفون في ذلك الموقف.
Su ne wanda suke tsayawa a wannan matsayin.
من أول اليوم إلى آخر اليوم.
Daga wato farkon yinin har zuwa ƙarshen yinin.
50,000 سنة.
Shine miƙdarin wato shekara 50,000.
والشمس الآن.
Wato rana a yanzu.
في السماء الرابعة.
Tana sama ta huɗu.
وتقصى 500 حبة من الثلج.
Wato wame?
وتقصى.
Wato tana kawar da wato kankara hamsin mi'atin.
500 حبة من الثلج.
Wato ƙwaya kamar wato ruɓanyan ƙwaya 500 na kankara, ma'ana wato inda take kafin ta zo ta sauko.
وهناك نعم.
Wato akwai ƙanƙarori ƙanƙarori masu rage zafin har kafin ta zo nan.
وهنالك
Ba wato zafinta da yake zuwa mana, duk wannan zafin da muke ji ba wato zafinta asalin zafinta ce, sai zafin ya rarragu ya rarragu ya rarragu sannan mu kuma ke samu na.
نعم.
To amma a lahira ya za a yi?
نعم. وهنالك 5000 من الملائكة.
To akwai
500,000 من الملائكة.
wato hunaka a cananka akwai wato hasu a me?
500,000 من الملائكة.
500,000, wato mala'iku 500,000.
يأخذون من الثلج.
Wato suna ɗauka daga ƙanƙara.
ويصبون عليها.
Wato suna zuba wa ita ranar.
لتخف حرارتها علينا.
Don zafinta ya ragu alaina a kanmu.
وحرها كما ترى.
Wato zafinta kuma kamar yadda kake gani.
ويوم القيامة.
To ranar alkiyama.
يزاد حرها كذا وكذا.
Wato za a ƙara, wato zafinta zai ƙaru kamar kaza da kaza.
وتدنو من الرؤوس قدر ميل.
Wato za ta yi kusa da wato kawunan halitta gwargwadon wato mil 1.
نعم. ولا ظل إلا ظل عرشه تبارك وتعالى.
To babu inuwa sai dai inuwa al'arshin Allah a wannan yinin.
نعم. أو المرء في ظل صدقته.
Ko kuma mutum ya zauna ya shiga cikin wato inuwar sadakar da ya yi sanda yake duniya.
والمؤمنون الذين أظلهم الله تحت عرشه.
Wato mumine wanda Allah ya musu inuwa a wannan yinin da inuwarsa.
نعم. على كراس من نور.
Suna wato bisa kujera ta haske.
يأمنون مما يخاف أهل المحشر.
Wato wannan za su suna aminta daga abin da wato ma'abuta wannan matsayin suke tsorata da shi.
والمرء في ظل صدقته.
Wato mutum kuma yana ƙarƙashin sadakarsa.
حتى يقضى بين الناس.
Har dai a gama hukunci tsakanin mutane.
لا بد من تذكر ذلك اليوم في كل وقت.
To ba makawa wato duk mumini ya riƙa tuna wannan matsayin a koyaushe.
وكلنا واحد في أهل ذلك الموقف.
Wato kowannen mu ɗaya ne daga cikin wanda za a tsaya da shi a wannan matsayi.
إما أن يكون من المذللين تحت ظل العرش.
In ma ya zama yana cikin wa'anda aka yi musu inuwa da inuwa al'arshi.
أو من الباقين في الحر.
Ko kuma wanda za a bari a wato a cikin zafin rana.
مدة 50,000 سنة.
Gwargwadon wato zaman shekara 50,000.
ما أطول هذا اليوم؟
Mamakin tsawon wannan yinin.
50,000 سنة.
50,000 sanatin, shekara 50,000.
الحمد لله.
Ka gani? To ita wannan ranar aka ce to ita in an zo tashin alkiyama, to abin da yasa ai kowa sannan da mala'ikun ma kansu da mutanen duk wata halitta ta kowa yana ya shagala da kansa. Ita kuma ranar za a ce za ta zo kusa da kan halitta za ta zo. Duk wannan zafin da ake ji tana can ana ta zuba mata, kaji mala'ikun ma da aka sa suke ta zuba wato sanyi har take raguwa har ta zo mana daidai haka yadda muke jin ta a nan. Don an zo tashin alƙiyama lamarin ba haka yake ba. Eh, in an zo tashin alƙiyama ai ranar ita ma za ta zo gab da kan mutane. Ƙwaƙwalwa tana ta farfasa haka za a yi. Eh, to amma duk idan Allah ya yi wa wanda Allah duk ya yi masa tadaruki duk ba zai ma san wannan abu. Eh, wani zai zo tashin alƙiyamar kawai da ya zo an tashi, da zarar manzo Allah ya zo ai an masa izini ya zo ai shafa'atul kubra kenan kawai ya zo ba magana. Eh, ba kaji ya ce kamar salatun maktubatu, kamar mutum ne zai kamar lokacin sallah guda ɗaya ce kawai shikenan ya tafi. Eh, wani ma sai ya wuce ya aiki cewa sai a ce ya kai asiraɗi, ya ce a ina yake? Ya ka wuce dan ba wanda zai iya shiga tunda sai ya hau ta kansa. To wani ma ba zai san ba ya hau siraɗin ba. Eh, Allahu jalla min. Eh, tuni saboda shi wato ya huce wannan. Eh, saboda haka akwai ayyuka za mu ta yi na alkhairi. Eh, aiki ga ayyuka nan da Allah ya faɗa, manzo Allah ya bayanin wanda za su shiga cikin inuwa ranar alkiyama, ga su nan wanda ba za su shiga cikin wannan ranar ba, ga su nan a hadisi ingantacce mutane bakwai Allah zai musu inuwa.
Eh, ranar inuwa da ba inuwa, ba wata inuwa sai wannan. Eh, a ciki akwai shugaba adali. Eh, shugaba wanda yake adali. Eh, wato mutum ya zama shugabanci, yana shugabanta al'umma, ya yi musu adalci. Eh, ba zai zama yana shugabancin al'umma ba ruwansa da al'umma ba. Adalin shugaba ya tsaya da haƙoƙin wato talakawansa, ya tsaya da yi musu abubuwan duk da ya kamata wanda ake nema a kansa. Kamar yadda Sayyidina Umar mun faɗa jiya yake cewa da wani sahabinsa lokacin da ya je zai wani gyara a Madina, yake cewa da shi, ni ga ni a Madina ina sanar da kai idan talaka na ya tuntuɓe a Bagadada sai Allah ya tambaye ni. Yana Madina amma abin da aka yi a Bagadada Allah ya ce tuntuɓe idan mutum ya sai Allah ya tambaye shi. To kaga wanda yake in shugaba ne adali, yayi adalci a jagorancinsa, to yana cikin wannan inuwa ta al'arshi. Eh, sai kuma mutane da suke soyayya ta dan Allah. Eh, ba wani garari ne ya haɗa ka da mutum, dan Allah kake son sa shi ba. Yanzu kun ga taron nan namu ai dan Allah ne. To ai kyakkyawan zaton mu muna cikin wannan insha Allah. Saboda ai ba abin da ya kawo kowa zuwansa nan, ba wani taro ne ko na raba wani abu ba, ba kuma wani taro ne za a ƙulla wani ƙullalliya ba. A'a, kowa ya baro gidansa, ya baro unguwarsu. Eh, wani ma gashi nan ya baro garinsu ya zo, muna nan saboda Allah, muna tare, muna jin Qur'ani, muna jin abin da Allah ya faɗa. Saboda haka mun haɗu dan Allah, ba za mu tashi ba sai an gama wannan karatun, kuma mun rabu dan Allah, gobe ma mu zo mu kuma haɗuwa. To haka irin wannan zaman shi ma za a shiga wannan inuwar. Haka sai mu yi farin ciki muna cikin ta. Eh, haka nan mutumin da ya yi zikiri, in kana zikiri, kaga wannan in kana zikiri ko kai kaɗai, wato za ka na wuri, ai shi kaga ɗayan ɗariƙa kenan. Eh, kaga za ka yi lazimin ka da safe, za ka yi lazimin yamma. Eh, kana ɗakin ka kana lazimin ka da kai sai Allah, kana ya ce rajulun zakarallah, eh, khaliyan fa fadat ainahu ko, eh, har idan sai ya kwaranyo saboda tsoron Allah. Eh, to shi ma yana cikin wannan yana cikin inuwa al'arshi. Sai kuma wanne?
Wanda mace ta nema.
Eh.
Za ta husni.
Yawa, wanda mace ta nema mabuciyar kyau, mace kyakkyawa ta zo ta same shi, ta ce ita tana neman sa, ta ce a to ni fa ina tsoron Allah. To shi ma yana cikin wannan ni'ima. Huɗu kenan ko? Sai wanne?
ورجل تعلق قلبه
Eh, to rajulun ta alaqa qalbuhu bil masajid, da mutumin da kuma kullun zuciyarsa tana masallaci, da an yi kira zai tafi masallaci, koyaushe sauraron sallah yake yi. Eh, to shi ma yana cikin wa'annan, za a yi masa wannan inuwar. Sai ba kuma
شاب نشأ في
eh, sai saurayi, maimakon samartakarsa ta ja shi cikin barna, eh, to shi kenan, amma bai bi zuciyarsa ba, bai shagala da abin da zuciyarsa take jansa a kai ba. Ya zama yana ya sa bin Allah, duk inda ake wani aiki na alheri za ka gan shi, in sallah ce za ka gan shi, in wajen zikiri ne za ka gan shi, in wajen aikin alheri, ɗaurin aure, suna, jana'iza, duk za ka gan shi gurin ayyuka dai na samun lada. To shi ma zai zama yana cikin wannan ni'ima, wannan cikin wannan ni'ima, ba zai shiga cikin wannan zafin ba. Allah ya kare mu.
صبرا جميلا.
Fasbir, wato kai haƙuri, ya gani ko? Eh, habu musalatu maktuba kamar yanzu a hadisi. Fasbir, wato kai haƙuri ya Rasulullah, wannan magana ake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri, eh, sabran haƙuri jamilan kyakkyawa, amma wannan tasbir da ake ce ya haƙurin kabla an yi Umar bil qitali, tun kafin a umarce shi da ya yaƙi. To kai haƙuri kyakkyawan haƙuri wanda la jaza bihi, ba gajen haƙuri a cikin sa.
إنهم يرونه بعيدا.
Su dai kafirai suna ganin wannan azabar da za a yi ranar alkiyama, suna ganin su baƙi da manisanci ne, ai gaira waƙi ba mai afkuwa ba ne.
ونريه قريبا.
Mu kuma muna ganin su a kusa, waƙi mai afkuwa ne, la mahalata, babu kokonto.
يوم تكون السماء كالمهل.
Sama kalmu ranar da Lokacin tashin ma yayi. Ai kan simini da muka simini za mu tsaya. Ai gashi nan kusa. Rubu'i ne ko? To, wa ya kashe wannan? To, ba ta yi. Komai a ce ya kama wanda za su shiga? Eh, mun ba buƙatar lasifika na? To, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah yana ce masa su kafirai suna ganin wannan azaba ba za ta afku ba. Yace mu kuma muna ganin ta wato za ta afku nan kusa. Sai ce to yawma takunu sama'u, yini ne wanda sama za ta kasance ai kalmuhuli, kamar wato narkakkiyar azurfa, ma'ana saman ma za ta narke kenan. Wata kunul jibalu.
وتكون الجبال كالعهن.
Su kuma zuwa wasu za su zama kamar atafa, ai kasu kamar su bibi ne bata cikin wato sauƙi wadda tumanya wadda ya rana kai da tumanya gari da iska.
ولا يسأل حميم حميما.
Hamimun, to a wannan yinin fa makusanci ba zai tambayi makusancinsa ba, ai wato ba zai ce ina wane ba. In ya gan shi zai gane shi, amma mawkifin ya kai yadda ba za a yi magana ba.
يبصرونهم.
Wato suna ganin su, ai ya busurul ahma'u, wato su ƴan makusanta ƴan uwa suna ganin juna, ba'duhum ba'dan, shashin su yana ganin shashi, wa ya ta'arafu kuma suna sanin juna, amma fa wala ya takallamu, ba za su yi magana ba. Halin ba zai ba su ma su yi magana ba.
يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Bani to mujrimi shine wato ayyata mannal kafiru, kafiri zai buri wato lau bi ma'ana ina ma zai fanshi wato kansa min azabi yau mai zai daga azabin wannan yinin, zai fanshi kansa bi banihi da 'ya'yansa.
وصاحبته وأخيه.
Ina ma za a bashi dama ya fanshi wato kansa da matarsa, wa akhihi da ɗan uwansa.
وفصيلته التي تؤويه.
Ina ma zai samu dama ya fanshi kansa da wato jama'a da danginsa, wato saboda wato lifaslihi minhu, saboda wato rabuwarsa minhu daga gare su, daga cikin su, wato daga wannan dangin shi ma aka same shi. To da dai ina ma zai samu dama ya fanshi kansa da duk danginsa baki ɗaya.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Wato ya fanshi kansa da dukkan ƴan uwansa da danginsa, alati tu'ihi wato take taro shi, wato suke jansa akan cewa ɗan uwansu ne. Wa man fil ardi jami'a, ina ma zai samu dama ya fanshi kansa da duk wanda suke kan ƙasa, sun mai ji sannan wato ya tserar da shi zalika wannan zalika zalika ibtida'u, wannan fansan wato ya tserar da shi, wato ina ma zai samu dama wannan fansan da zai bayar a ce an yadda ya ba da ma kowa kowa ma ya bayar, shi dai ya fanshi kansa.
كلا. كلا.
Kalla, wannan raddi ne lima ya wadda ga abin da yake nufin sa a ce ba zai yiwu ba.
إنها لظى.
Halaza, ai wutar da ake cewa za a shigar da su laza ce, isu jahannama, sunan jahannama ne, li'annaha tatalazza, domin ita tana ci ne, ai tatalahabu, wato harshen wutar ta yana ci alal kufar bisa kafirai.
نزاعة للشوي.
Lishawa, nazza'atu wato mai kwayewa ce lishawa ga fata, ai jam'u shawatin shishawa, wa hiya jildatur ra's, shine wato fatar kai take kwayewa.
تدعو من أدبر وتولي.
Bara wata walle tana kiran wanda ya juya wato wallahi ba da baya an imani ga wurin imani, bi an ta kula wutar sai ce da shi ilayya ilayya, zo nan zo nan.
وجمع فأوعي.
Eh, kuma ya tara dukiya fa a an ya riƙe dukiyar fi wa a cikin birgaminsa, walam yu'adda haqqan lahi anhu, ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyar ba, shine zakka.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Halu a shi dai mutum hulika an halice shi ne halu'an, wato halu'i me fasara halu'u za mu sauka shi nan.
إذا مسه الشر جزوعا.
Wato shine halu, idan wato sharri ya same shi sai ya gajan haƙuri, ai waqtu masa sharri, lokacin da sharrin ya kama ya same shi. Wai za masa wal hairu.
وإذا مسه الخير منوعا.
In kuma ya samu alheri sai ya rowa, to shine halu, insanul halu. Idan wani abu ya same shi, wato wani abu mara daɗi ya same shi, gajan haƙuri ta surutu. Idan kuma alheri ya same shi sai ya shiru ya ɓoye, bai ƙayar ba.
إلا المصلين.
Sai dai masu yin sallah, masu yin sallah. Ehe.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Su masu sallar nan fa su ne mumine wanda suke dawwama bisa wato sallar su.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Haƙƙun ma'alu, wa'anda kuma suka san akwai haƙƙi abin sani a cikin dukiyarsu, huwa zakatu, shine zakka.
للسائل والمحروم.
Wal mahrum, lisa'il ga mai roƙo, wal mahrumu da mai kamewa, ai al mutafi mai kamewa, an su'al gaburan tambaya. Eh, shi baya tambaya. Bai horon mu sai kenan sai ake haramta masa, wanda aka haramta masa yin tambayar. To shi ma in ya cancanta ai yana da haƙƙi a ciki.
الذين يصدقون بيوم الدين.
Haka ne wanda suke ba da gaskiya da ranar sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Min azabar rabbihim mushfiqun, su ne wanda suke matsorata ne daga azabar ubangijinsu, wato suna tsoron wannan azaba da ake faɗa.
إن عذاب ربهم غير مامون.
Bihim ghairu ma haƙiƙa wato azabar ubangijinsu ba abin amincewar saukarsa ba ne.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Hafizun, su ne wanda suke kiyawa ga farjojinsu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Innahum ghairu malumi illa Allah azwajihim, sai dai ga matekunsu ko kuma abin da daman su ta mallaka min al-imani da kuyangi, to fa innahum in sun zai ke musu gairu malumi ne, ba su zama ababen zargi ba. Alhamdulillah. Salatul fati uku uku.
صلاة الفاتحة.
Lafiya ɗaya.